Baba Suda, Sarkin Labari.
Masu zanga-zangar lumana kan yaƙi da rashin adalci sun ja daga sai sun nuna wa gwamnati cewa turar fata kai bango ƙanshin mutuwar yawa haka.
Mutane ɗaya bayan ɗaya mutuwa ake yi saboda wannan halin da ake ciki, tsada kayayyaki da kuma cire tallafi kaza, cire tallafi kaza, yunwa tana kashe talaka.
To a hannu guda ita kuma gwamnatin ta ce za a shigo da shinkafa da sauran hatsi da kuma ta cire harajin wata 5, kuma ga shinkafa tirela 20 ma ta raba wa kowace jiha.
In dai da gaske gwamnatin tarayya take taimakon al'umma take nema, sau nawa a ƙasar nan ake irin wannan tsarin? Wani irin ci gaba aka samu?
To Suda yana da tambayar, wai shin shigo da abincin da cire harajin da maraban tirela 20 ɗin talakawa zai amfana ko kuwa dai asu ya su zai ƙare?
A'a, to abin da baka taɓa samu ba ka sa rai da shi, baka taɓa ganin wanda ya samu ba a kusa da kai, ai ba za ka sa rai ba.
To a hakan ma wasu masu kamfanonin shinkafar an yi zargin sun ce su idan aka yi hakan masu an karya lagon hanyoyin samun su.
Talaka ya gama zuwa bango, muna kira da gwamnati, muna cikin wani yanayi.
Allah sarki talaka, amma dai za mu warware zare da abawar zancen idan mun je cikin shirin. A wani ɓangaren kuma sai ya yi wanka ya ƙure a daka ya hau baburin roba-roba sai ya je gurin mai walda wai kyamaren gida da gid za a haɗa masa sabon gini yake yi.
Ya kai shi unguwar Maidile, ya nuna masa wani gida wai zai masa ƙofofi.
To da ya zuwa na farko a baburin ta masa daɗi, zuwa na biyu kuma sai ya koma a ƙasa ko baburin ma babu.
Na kawo shi na ce zo auna min kantin kicin.
A hannu guda kuma ya ce ba ɓoye kansa ina da shaida za a gan shi da yankakken kunne.
Ma in ka duba kunne na yanzu ai gashi a yanke yake.
To, za dai mu ji ya aka ƙare, ku dai kai, ku zo mu je cikin shirin na wannan rana tare da ku gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, jajiberan Laraba ta bawa ranar samu. Wanda kuma gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na Talatar ya tanado domin ku, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya ce akwai buƙatar gwamnatin jihar nan da ta tarayya su tsaya kai da fata wajen ganin an magance harkokin shaye-shaye da matsalar kwacen waya a sassan ƙasar nan. Sarkin ya bayyana hakan ne a lokacin da tawagar kwamitin da gwamnatin Kano ta kafa mai yaƙi da faɗan daba da kwacen waya da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi suka kai masa ziyara a fadarsa. Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya kuma umarci hakimai da dagatai da masu unguwanni da su baiwa kwamitin gudunmawar da ya kamata. Al'ummar garin Yarka Hurumi da ke mazaɓar Zakarawa a ƙaramar hukumar Garko sun koka tare da neman ɗaukin mahukunta kan yadda suke fuskantar matsalar rashin makarantu da ta ruwan sha da kuma ta rashin kyan hanya a yankunan su. Guda daga cikin mazauna yankin, Nasir Adamu Yarka, shi ya bayyana hakan ta cikin shirin Hangen Dala na nan gidan rediyon Dala. Ya ce sun shafe shekara da shekaru suna fama da matsalolin na rashin al'amuran more rayuwa. Ya kuma kira ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da dukkanin shugabannin yankin su da su dubi mawuyacin halin da suke ciki na rashin al'amuran more rayuwa tare da kawar musu da matsalolinsu. Ita kuwa ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights ta ce akwai buƙatar gwamnoni su kafa wani kwamiti da zai sanya idanu akan rabon tallafin shinkafar da gwamnatin tarayya ta raba musu na tirela 20-20 domin rabawa ga al'umma ga waɗanda suka dace. Daraktan ƙungiyar nan Kano Umar Sani Galadanci ne ya bayyana hakan a zantawarsa da gidan rediyon Dala. Ya ce kafa kwamitin zai sanya idanu tare da yin abin da ya dace wajen ganin an ba waɗanda suka cancanta. To iya labaran kenan na wannan lokaci tare da ni Tijjana Damo.
Da wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya shine zai biye wa labaran baya tare da jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa dangane da batun yadda aka daɗe ana ɗauki ɗaiɗan mutane a garin Dawakin Kudu, ƙarshe kuma yanzu aka yi zargin wani mai kayan miya ne yake ɗiban su, har ma aka ga gawawwakin wasu a gidansa.
To mu fara karanto sakonnin da saƙon Malam Musa Rafin Kuka, wanda ya ce ya kamata gwamnati ta ƙara ba wa masu unguwanni fawa wajen kula da unguwanninsu saboda matsala irin wannan. Baba Suda, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, Allah ya ji kan wanda suka rasu, daga Yusuf Sani Umar Koki. A saƙon Zahardin Shu'aibu Muhammad kuwa cewa yayi gawarwaki kuma Allah ya kyauta ya shiga tsakanin nagari da mugu, su kuma Allah ya ji kansu da rahama. Maryam Kamis ta ce Allah shi kyauta. Isiyaku Ila Ahmad ya ce subhanallahi, Allah ya ci gaba da tona wa azzalumai asiri. Yayin da Abba Muhammad Jela ya ce haka ma shekarun baya aka dinga tona kabari ana yanke sassan jikin garokin mata a Dawakin Kudu. Allah ya ci gaba da kare mu. Sani Umar matafiyi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki da mu ne wannan masifa har ina. Rela Abdullahi Dawaki ya ce yau muna cikin tashin hankali a Dawaki, don Allah jama'a ku sa mu addu'a. Aisha Ya'u ta ce ya Allah ya yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Amina Rabi'u Gwangwaza ta ce to wannan kuma wace sabuwar musibar ce haka, mai sai da kayan miya da gawarwaki? Ubangiji ka yi mana maganin duk wani wanda bai da gaskiya, amin. Muhammad Alhaji Iyalai ya ce dole mu zama abin nan da ake cewa kowa agent, in ba haka ba wallahi muna ji muna gani abin da muka fi ƙarfi zai zo ya fi ƙarfinmu. Allah ya kyauta, amin. Amira H Jibril ta ce Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, amin. To mu tsaya cak da karanto sakonnin da sakonki Maisha Kamis wacce ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau mun ga bala'i a garin Dawakin Kudu. Allah ka ji kan wannan bayan Allah, amin.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda matsi ya kai matsi, tura kuma ta kai al'umma bango. Aka kuma yi zargin cewa ƙanshin mutuwar da shugabanni masu madafun iko suke aikawa zuwa ga masu bi yayi yawa, jiki da ran ba zai ɗauka ba. Domin dai idan a baya al'umma sun yi juriyar rashin kayayyaki na more rayuwa irin su ruwa da wutar lantarki da titina da ma kula da lafiya, asibiti zuwa magunguna. To a yanzu fa maganar abinci ake yi wanda dole sai an ci za a rayu. Don haka masu zanga-zangar yaƙi da rashin adalci suka ce su fa sun ja daga. Ta bakin Kwamarat Umar Ibrahim Umar, shugaban ƙungiyar yaƙi da rashin adalci da kare haƙƙin bil'adama da ma kuma bibiyar al'amura na shugabanci. Yana mai cewa sai sun nuna wa gwamnati cewar turar fata kai bango, ƙanshin mutuwar yayi yawa.
Hali da al'ummar ƙasar nan suka tsinci kansu na fatara, yunwa, talauci, rashin tsaro da kuma tsada kayayyaki da kuma cire tallafi kaza, cire tallafi kaza. Yunwa tana kashe talaka. Maganar makaranta kuwa, jami'a ta fi ƙarfin 'ya'yan talakawa. Mutane ɗaya bayan ɗaya mutuwa ake yi saboda wannan halin da ake ciki. Za mu yi ƙoƙari mu ga mun tsara ta a mataki na jihar Kano ta yi daidai da addini, ta yi daidai da al'ada, ta yi daidai da tsaro. Shi ya saka muka yi mitin da jami'an tsaro a nan Kano kenan, suka ba mu tabbacin cewa in dai mun tsara ta yadda ya kamata ɗin su za su fito su ba mu tsaro, su yi monitoring ɗin mu, a tabbatar da babu tada hankali, babu cin mutuncin wani, babu kuma take haƙoƙin jama'a ko yin sata ko hana wucewa. Za mu yi ta ne na kwana 10 daga 1 ga watan Ogos zuwa 10 ga watan Ogos.
To ko me shirin al'umma dangane da zanga-zangar ta lumana?
Ƙarƙashin ƙungiyoyin ɗalibai, ƙungiyoyin ma'aikata, ƙungiyoyi da dama, insha Allah za mu fito. Amma mu dai abin da muke nuna, a yi wannan zanga-zanga cikin lumana wanda gwamnati za ta kawo hankalinta kai ta san al'ummar ƙasa fa suna cikin wani hali.
Duk wanda ka gani yanzu dauriya yake, ba kasuwa, ma'aikaci baya iya ciyar da gidansa, abinci ya yi tsada, komai a ƙasar nan fa babu. So idan ba nuna mahukunta muka cewa gaskiya ana cikin wani yanayi ba, tunda su suna cikin AC, suna cikin jin daɗi, ba su da matsala, ba za su gane in ma suna jin waiwai, to ba za su gane fa tura ta kai bango ba. So ni ina kira ga al'umma, ranar da za a yi wannan zanga-zanga a fito cikin mutunci, cikin lumana, cikin girmamawa, domin a nuna wa mahukunta magana ta Allah fa an gaji.
To hannu guda ita kuma gwamnati ta ce za a shigo da shinkafa da sauran kayan hatsi kuma ta cire haraji wata 5. Ga kuma shinkafa tirela 20 ma yanzu ta raba wa kowace jiha.
Ba ma a batun waɗanda te a baya, da ma waɗanda gwamnatocin jihohin suka yi a nasu matakin.
Eh to, gaskiya na ji labari, amma mu gaskiya bai zo mana ba.
Aka ce fa al'umma aka rabawa talakawa masu buƙata.
A to, mu dai ka gan mu nan gaskiya masu buƙata ne, masu matsakaicin ƙarfi, amma gaskiya bai zo mana inda muke ba.
To yanzu gashi gwamnatin tarayya ta ce ta raba wa kowace jiha tirelar shinkafa 20-20 ƙananun buhu, kuma ta ce a raba mabukata. Kana sa ran za ka samu?
Eh to, gaskiya dai bana ce ba, tunda ka ga abu kan maganar da kake an rarraba a baya, kuma na ce ma bai zo mana ba, kaga ina zan sa rai a yanzu kenan.
Ke buhu nawa kika samu a ciki, ko kuma in ce me da me kika samu a wannan rabo?
Tsakanina da Allah sai dai in ji a rediyo, amma ban taɓa ganin wanda ya samu ba ma. Ni a iya unguwanmu da iya wanda na sani ban taɓa ganin wanda ya samu ba.
An ce fa mabukata ake ba, ko ke baki da bukatan ne?
To ni ai kai za ka duba ka gani.
A wani rukuni kike?
Ya ishe ka hisabi da kanka, ba sai na ce ma komai ba.
Haka dai sai a ce lalle da ganinki kina matuƙar buƙatar wannan abinci. To ban sani ba ya aka yi baki samu ba.
Iyaka ta in ji a rediyo a gurinku.
Yanzu gashi gwamnatin tarayya ta ce ta ba wa kowane gwamna a kowace jiha tirelar shinkafa 20-20 a wajen buhu 24,000 a rabawa irin kuma buƙata. Ban sani ba ko kina sa ran samu?
A'a to, abin da baka taɓa samu ba ka sa rai da shi, baka taɓa ganin wanda ya samu ba a kusa da kai, ai ba za ka sa rai ba. Kawai Allah ya mana saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya wa dukkanin musulmi baki ɗaya.
To su dai yana da tambayar, wai shin idan an shigo da abincin an cire harajin da maraban tirela 20 ɗin talaka zai amfana ko kuwa dai asu ya su zai ƙare? Kwamarat Dallabasi mai fashin baƙi akan al'amura na yau da kullum ya yi tsokaci.
A na farko dai bana tunanin ita kanta gwamnatin tarayya ta yi rabon wannan abincin ne domin ta taimaka wa al'umma, musamman talaka mara ƙarfi. Abu na biyu, su karan kansu gwamnoni da aka ba wannan abincin, kar ka manta a baya ana zargin su da ɓoye irin wannan abincin, har ma waɗansu daga cikin al'umma suke fasa rumbun abincin domin su ɗiba. Abu na uku, ana zargin cewa ƙalilan ɗin abincin ma da suke rabawa suna rabawa 'yan koren siyasar su ne domin bunƙasa harkar siyasar su. Na huɗu kuma, kar ka manta waɗannan gwamnonin su ne fa ake zargi da handame kuɗin local government. To ina kake tunanin mutumin da ya gaza ba da haƙƙi zai iya ba da wani tallafi da ka bashi domin ci gaban al'umma? Saboda haka wannan ne yasa ni a wajena nake ganin cewa ita kanta gwamnatin tarayya ta ba da ne da gangan domin kawai ta bunƙasa siyasar gwamnonin nan don neman gindin zama a wajensu, ba wai don taimakon al'umma ba. Kuma in dai da gaske gwamnatin tarayya take taimakon al'umma take nema, sau nawa a ƙasar nan tun zamanin tsohuwar gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari ake irin wannan tsarin? Wani irin ci gaba aka samu? Babu wata gwamnati da take kishin al'umma da za ta rinƙa maimaita kuskure. Saboda haka mu a wajenmu wannan rabon abinci da rabon kuɗi ana ba wa gwamnoni ne kawai domin su bunƙasa siyasarsu, amma ba wai don a taimaki talakan ƙasa ba. Inda gaske gwamnatin tarayya so take ta taimaki al'umma, akwai hanyoyi da yawa da za ta taimaki al'ummar ƙasar nan. Amma babu dalilin da zai sa a ce da gangan gwamnati tana matsa al'umma su shiga talauci, sannan a kewayo ta bayan fage a ba wa gwamnoni kuɗi ko abinci a ce su je su taimaki al'umma.
To a hakan ma wasu masu sarrafa shinkafar an yi zargin sun ce su idan aka yi hakan kuma ai an karya lagon nasa hanyoyin samun kai kaji. Jakada Abubakar Sabo ya yi taɓin alli da shugaban ƙungiyar ƙananan masu sarrafa shinkafar a nan Kano ta wayar salula, inda shi ma ya faɗi irin tasu matsayar dangane da batun shigo da shinkafar da sauran kayan abinci da ma cire harajin nasu.
Abin da yake abin dubawa a ciki shine, shin buɗe bodar da aka ce za a yi, waɗanna irin matakai gwamnati ta ɗauka ta inda take ganin za ta sauƙaƙa abin? Dalili a nan shine, kaga dai shi babban abin da yake kawo wannan matsalar tsada da shauransu, tashin dala da kuma al'amarin man fetur ɗin nan. To idan ka duba shi wannan buɗe boda, a can baya da muke kasuwancinmu, ai da boda a buɗe take, amma tsare-tsaren da aka yi gwamnatocin suka yi na wannan lokacin bai hana taɓuwar kasuwancin da kuma taɓuwar noman ba, kuma an samu ci gaba sosai, wanda ya kamata a ce gwamnati irin waɗannan abubuwan suka dudduba.
Allah Allah sarki talaka, amma dai akan batun rabon ta gwamnatin tarayyar da yake an taɓa yin makamancin rabon a baya, sai Suda ya tashi jakada Hassan Mamuda Ya'u zuwa gun wani mai unguwa, ko gwamnatin ta taɓa miƙowa sun raba zuwa gun talakawa?
Ni dai a matsayina na mai unguwa bai zo gare ni ba, kuma ban ji daga cikin 'yan uwana masu unguwanni ko daga wanda aka ce an kai mota guda ko mota biyu ba. Kuma babu shakka na sha faɗan wannan kuma na sake maimaitawa. In dai ana buƙatar tallafi ya je ga ainihin waɗanda cancanci a ba su wannan tallafi, gaskiya sai an bi hanya ta masarautar gargajiya. Domin masarautar gargajiya, mai unguwa ko dagaci shi ya san wa yake unguwarsa, ya san mai kuɗi da yake unguwarsa ko mutum nawa ne, ya san adadin talakawa, ya san miskinai, ya san dukkanin wani nau'i nau'i na ɗan adam da yake cikin unguwarsa. Babu shakka ba yadda za ka ɗauki taimako ka ba wa ɗan siyasa ko ka ba wa nau'in wata ƙungiya ko wani mutum daban ka ce ya yi kuma ka samu abin da kake buƙata.
To duba da cewa kuwa nan Kano ma a baya an taɓa yin rabon tallafin kayan na abinci, kuma ciki har da shinkafar ma. Har ma kuma aka jiyo wasu ‘yan siyasar su suna ta godiya su sun samu, wasu kuma suka rinka kukan cewa su nasa akwatunan mazaɓar an kifa musu kwando manya sun danne, har ma aka jiyo gwamna yana ta gargaɗi. Shi ya sa muka sojin, shin ko yanzu ma shinkafar tirela 20 ƙananan buhuna 24,000 na gwamnatin tarayyar a nan Kano ya ma zo ga gwamnatin? Kuma ta yaya za a raba su? Domin dai wasu jihohin ma yanzu haka tuni shinkafar ta je hannun mabukata talakawa ba na siyasar ba. Don haka mu a nan Kano, shin talakawan za a rabawa ko kuwa dai irin wancan ɗin ne na ‘yan siyasa shi talakan ko oho? To wannan amsar su da ya soji daga bakin kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano, amma sai dai baya ofis suna zaman majalisar zartarwa, wayar sama ba shiga take ba, saƙon tas kuma amsar bata zo ba, wataƙila sai ko a nan gaba, amma dai kafin nan ɗin da muka wallafa labarin a Facebook al'umma sun muhawara a kai, ga Baba Gala ya shigo.
Abba Siniya Hotoro, da ra'ayinka za mu fara. Kace yanzu idan mun gama cinye tirela 20 ɗin, waye zai ƙara bamu wani abincin? Zanga-zanga fa babu fashi. Ummu Ahmad Iya Haya ta ce magana ta gaskiya, talaka da wuya ya san an ba da tallafin nan, sannan kuma zanga-zanga in dai za a samu abin da ake so yana da kyau a fito a yi ta. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya kawo mana ɗauki, amin. Aminu Takura ne ya ce har kullum ina ƙara faɗa, Baba Suda, rage raɗaɗi ba shine mafita ga 'yan Najeriya ba, a'a, a duba abin da ya jawo raɗaɗin shine rufe boda da kuma janye tallafin man fetur, sai kuma rashin tsari akan farashin kayayyaki, sai kuma uwa uba dala. Allah ya kyauta. Zaradin Shaib Muhammad ya ce Baba Suda, ni a gani na a yi zanga-zangar domin hajjiya gwamnati ta san cewa talaka ba da wasa yake yi ba, kuma tura fa ta kai bango. Allah ya sa mu dace, kama ni ɗauki a ƙasar mu baki ɗaya. Zaradin Khalid Adam ya ce Baba Suda, hakika muna tare da masu zanga-zanga domin masu iya magana na cewa ana tona tsakuwa domin aya ta ji tsoro, amma muddin suka janye za a ci gaba da gasa mana aya a hannu ne. Tahira Yusuf Yusra Wudil ta ce muna fatan wannan tallafi ya je wajen waɗanda aka bayar domin su, ba kawai sai dai a ji labarin sakafar sadarwa ba. Batun zanga-zanga kowa yana da kyau in dai za a yi ta a cikin lumana ba tare da barna ba. Magana da ra'ayin Zainab Shehu Aliyu take cewa gwamnati ta yi ƙoƙari wajen ba da tallafin shinkafa, sai dai ba da tallafin ba shine iya matsalar talaka ba, a san yadda za a yi a sassauta kayan masarufi shine burin talaka. Masu aro, kun turo da ra'ayoyi masu ma'ana matuƙa da gaske, sai dai lokaci ba fa zai bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ba. Ina ma dai za ka samu lokacin domin leƙawa shafin Dala FM a Facebook, Dala FM Kano kenan, domin karanta wasu daga cikin waɗannan ra'ayoyi su dagare ka.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Za mu ɗan tsayirta mu huta iya haka alabashi sai mu dawo daga baya. Marabanmu. To a nan kuma wani matashi ne ɗan sheka aka yi zargin sai ya yi wankan ƙura a daka ya hau babur ɗin Walda wai kyamaren gida da gid za a haɗa masa sabon gini yake yi, ashe wai duwayen ya raba su da manyan wayoyinsu na hannu ne.
Kimanin wajen wata 4 shi ma ya zo ya damfare shi, ya ɗauke ya kai shi unguwar Maidile, ya nuna masa wani gida wai zai masa ƙofofi. To a nan ne ya karɓe masa wayarsa, shi ma ya sulale ya gudu ya bar shi. Dan ya ɗauke hakan mashin, Allah taimaka ma dai bai karɓi mashin ɗin ba, amma ya karɓe wa wayarsa ya sulale ya gudu.
To da ya zuwa na farko a baburin ta yi masa daɗi, zuwa na biyu kuma sai ya koma a ƙasa, ko baburin ma babu, ashe dubu za ta cika.
Wanda mun same shi ya karɓi wayar wani Suleiman Umar Sale da ke can unguwar Ladanai, wani kafinta ne wanda ya to da shi ya ce zai nuna masa wani gida zai masa kanta. Aka zo wannan unguwa ta mu ta Wailari, ya zo ya dinka dibi ya karɓe masa waya.
Na ɗauko shi tun daga na kawo shi, na ce zo auna min kantan kicin. Sai na ce ya jira ni in je in karɓo makullin gidan in dawo. Sai na dawo na ce ya bani waya in kira shi. Ya bani waya na kira shi na tafi. Sai na ga wani yaro a tsaye a wurin. Na ce masa ana sayar da ruwa a gidan nan, sai ya ce a'a. Sai na dawo. Na dawowa sai na ce masa matar bata nan ta shiga banɗaki. Sai ya ce mun to shi kenan. Da na koma na biyu kenan. Na karɓi wayar na tafi. Na sha kwana kenan. Shi wannan yaron da na tambaya da na ce akwai ruwa. Yaron sai ya dawo sai yake cewa ai gashi nan na bi nan ina kiran Ibrahim Ibrahim kawai ina karya kwana. A sai ya biyo ni da gudu ni ma sai na gudu. Sai ya ce ya aka yi haka? Sai na miƙa masa wayarsa.
To ya dai ce ko da dubinsa bata cika ba baya ɓoye kansa ina da shaida, ta farko baya yawo da makami sannan kuma za a gan shi da yankakken kunne.
Ni ma in ka duba kunne na yanzu ai gashi a yanke yake. Duk inda ka je duk wanda ya sani zai gaya maka bana yawo da wuƙa ko wani abu.
To yanzu dai dubin ta cika ya faɗa hannun yan bijilanti.
Ni ne Musa Muhammad Musa, Kwamandan Vigilant na Wailari gari, wato ofishin Damusaki Sabo. Za mu kai shi ofishin police station insha Allah na Naiba.
To kowa dai ya ɗebo da zafi aka ce bakinsa, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, ya kuma shirya ya kiyaye gaba amin. Za mu je ga jakada Abubakar Sabo, ya kawo mana sabon fannin nan namu na halittar jikin bil'adama.
A fannin namu a wannan makon za mu duba ne akan amfanin ganda tare da ƙwararren masanin lafiyar baki wanda yake aiki a babban asibitin jihar Kano da ke Dawakin Kudu, Muhammad Tijjani Sale, wanda aka fi sani da Anwar.
Idan ka dubi ɓangaren mata suna yin ɗanɗano, daga sanda ta ɗauki abu ta ɗanɗana shi da tsinin harshen nan, to tana tabbatarwa wannan sukari ne, gishiri ne, ɗaci ne ko wani abu. Daga nan kuma sai ta ɗauke shi sai ta ɗan maƙala a saman dadashin nan kashi na farko haƙoran gaba na sama, to daga cikinsu akwai inda ake kiransu wa'annan su incisive papillas ne. Suna bayar da tabbacin ɗanɗano ne, ƙwaƙwalwa ta tantance wannan yayi yawa ko yayi kaɗan. Daga sanda ta ji wannan sai ta ɗauki mataki ta gyara ko ta bar shi. To in ya huce nan guma to dama za ka ji cewa ƙoƙari ma za a yi kamar za a yi amai. Wato abin ya tafi ya ɗara abin da ake so ya shiga cikin ciki. Ƙwaƙwalwa za ta ba da umarni a nan sai a dawo da abun saboda ba mai amfanuwa ba ne a cikin ciki ko kuma yanayin da bai karɓe shi ba ne ba.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a ji mu da ɗori a cikin fannin namu na halittar jikin bil'adama. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Adam Abubakar inda lahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Muwazu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika mu da ku baki ɗaya. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.